Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan safiya, sannunmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman. Kamar yadda kuke gani, ga mu a fadar mai martaba Sarkin Kano, inda za mu kawo muku abubuwan da suke wakana dangane da ziyarar da masu sanya hannun jari daga ƙasar China.
Ƙasar China ba?
Yawa.
Wannan dai gaskiya babbar rana ce a jihar Kano, inda wato wasu wato fitattun 'yan kasuwa da ƙasar China wanda suka yi yarjejeniya da gwamnatin jihar Kano suka iso fadar martaba Sarkin Kano da safiyar nan. Yanzu haka gashi tuni sun ma ƙaraso, wanda daga yanzu zuwa kowane lokaci ana tsammanin wato shigan cikin fada domin ganawa da mai martaba Sarkin Kano, Malam Muhammadu Sanusi na biyu.
Malam Abdullahi, ka san idan mutane ba su manta ba dama, ko a cikin wannan makon waɗannan 'yan kasuwa sun gana da shi mai martaba sarki da kuma wakilai na gwamnatin jihar Kano a birnin Lagos.
tattauna batutuwa da
Sannan duk wannan batu ya biyo bayan ziyarar shi mai martaba sarki ya kai ƙasar China ne domin a ga an bunƙasa harkar kasuwanci da wuraren da 'yan ƙasa suke sanya hannun jari a ciki.
Kwarai da gaske, wannan idan masu sauraro za su iya tuna, a baya-bayan nan kusan koda shekaran da ta wuce, mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun ma je Lagos domin su tattauna da waɗannan Fitattun 'yan kasuwa na ƙasar China waɗanda za su zo jihar Kano domin su zuba jari a ɓangarori da dama na tattalin arziki domin bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano da ma arewacin Najeriya ko kuma da ma Najeriya baki ɗaya.
'yan kasuwa. Kuma Malam Abdullahi,
ba wato rashin aikin yana ɗaya daga cikin ƙalubale da ke fuskantar jihar Kano da ma Najeriya a wannan lokaci.
matsalolin da ake fuskanta a yankin nan. Kuma kamar yadda suke gani kai tsaye dai ga a fada, hakimai suna ta shigowa da sauran bangarori da dama. Wannan sun taɓa ne ko ce ɗan gutsara muku muka yi. Muna nan za mu dawo, za ku ji duka abubuwan. Sunana Bashir Sharfaɗi tare da da kuma Sahib Awal Gwagwarwa da ma shi wakilinmu na fada,
Ni Abdullahi Isa wato Muhammad Haris Ƙofar Nasarawa.
To.
Tabbas za mu kawo muku wannan shiri kamar yadda kuke ji kai tsaye, za mu kawo muku ta faifan bidiyo, sannan za mu kuma kawo muku wato na'ura ta murya kawai, wato audio.
Ku bibiyo mu kai tsaye, za mu kawo abubuwan da suke wakana a daidai wannan lokaci har zuwa lokacin za a karkare. Malam Abdullahi, me za ka ɗan iya ƙara musu ne?
To, wato abin da ke ban abin nan shine wato irin ado da mutanen China suka yi na Kano, wanda shi kanshi sarki Kano baka lura ba shi mai ka gan shi ga cikin wani ado ya yi shiga irin ta sarauta yadda ya saba sauran al'ummar da wato ƙasar Sin.
Ga jami'an tsaro nan ta ko'ina, daga can waje ma ga mutane sosai.
Ga mahaya dawakai nan ko ta ina ga su nan, komai dai yanzu ya gama kankama, da alamu dai taro ya yi taro, kawai ake jira bakin nan su iso, wato mai martaba Sarkin Kano ya samu ya gana da su domin tabbatar da abin nan. Ga ma malam wato Muhammad Harisu.
Na ga shi ma ya zagaya ya zagayo.
Shi ne wato wakilin gidan Radio Freedom A wannan fada ta Sarkin Kano.
a wannan fada.
Ba Muhammad Harisu Ƙofar Nasara, ya kake kallon wannan taro ke gudana? Kai ne ka saba zama a fada, ya kake ganin
Masu sauraro suna kallon ka kai tsaye.
Wannan taro sai a ce alhamdulillah, domin su bakin da ake jira sun riga sun iso, wato bakin kuma tawagar 'yan China, wanda kuma ga mahaya dawakai nan su ma sun yi kwalliya irin tasu ta al'ada, wanda yake akwai mutanen Sarkin Shanu, akwai kuma mutanen Dan Malikin Kano, su ne suke hawa a kan dawakai a halin yanzu. Sun yi kwalliya irin ta al'ada wacce take kamar hawan sallah ko kuma hawan daushe da sauransu haka. Kuma 'yan bindiga nan suna kece kiɗa suna
Ana ɗausayawa.
Ce Muhammad Harisu
Na musamman. Mun gode ba mu zagayawa mu ga inda al'amarin yake gudana, sannan sai mu ƙara dawowa. Suke soke.